قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى لكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلم أن الله على كل شيء قدير. واعلم أن الله عزيز حكيم. Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna rana ta 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 3 shekara ta 2024 miladiya. A jiya mun karanta Isra annabi Uzair, ga wanda suke cewa annabi, wasu kusan cewa ba annabi ba ne, amma shahara dai annabi ɗin ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya rage wanda ya haddace Attaura kamar da muka karanta a jiya, da ke ba kamar sauran Ƙur'ani ba. Shi Ƙur'ani Allah ya yassare shi, wala qad yassarna al-Qur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Kowa na iya haddace shi, don da ɗauka zai haddace. Amma su sauran littattafan babu su a cikin wannan. Shi ma hadisin Abu Layth al-Waqidi, Sayyidina Musa alaihi salam yake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya Ubangiji, na ga wata al'umma su littafin su cikin ƙirjin su yake, ka sa wannan al'umma ta ce. Ya ce a wannan al'ummar Ahmad ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'ummar manzon Allah ce. Wannan abin ya burge shi, a ce wannan al'ummar littafinta yana cikin ƙirajen mazaje da yawa, yaro ƙarami ya haddace shi. To sai wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To da ya zo kamar da makaranta a jiya, mala'ika zo ya ba shi ruwa ya sha. To sai Attaura sai ta dawo mashi shi. To yana cikin wanda Bukhtu Nasar ya kama ya tafi da su Babila aka ɗaure su. To da ya dawo ne ya samu wannan. To da ya dawo garin, baicin ya samu wannan kashe shi da aka yi ta amin shekara 100, ya dawo. To da ya zo garin ya fara canza haka, suka ce ka ce shi ne Uzairu. Aka yi suka ce a Uzairu ya ce ya mutu bai. To ya dai dawo. To shi kenan, to sai ya ce masu shibta ɗin da wannan ita ce.
Shifta ɗin ita abin garin a taura ɗin suna rubuta. Da ce aiko akwai wani ya ce shi baban shi ya gaya mashi, shi wancan baban shi yana da wata Attaura, ya je gindin wata itaciya ya tona ya rihe ta, ita Attaura ɗin. To sai aka je aka tona, sai aka hiddo ta tana nan. To sai suka zo suka yi kwamfiyarin ji bature ko aka zo suna ana diba wannan, ana diba wanda ya ba da shifta ɗin. To sai aka yadda ya ba da ta haka take, ko wasali ko ɗigo bai canza ba. To shine suka ce a to kai wannan ɗan Allah ne. Kamar da makaranta ce wa gaci Yahudu Uzairu bin Allah, ce Uzairu dan Allah ne, Allah bai da ɗa subhanahu wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara man wata hikaya kan cewa dai in an mutu za a tashi, bayan mutuwa tabbas za a tashi, wannan tashin gaskiya ne. Na to shine Allah ya ce wa zakala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim, ka tuna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zakala Ibrahim, sada Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Ubangiji arini ka gwada mani kaifa tuhil mauta, ƙaƙa kake raye matattu bayan sun mutu. Ka gwada mani ya kake raye matattu bayan sun mutu. Annabi Ibrahim alaihi salam, ina fata an fahimta, yana so Allah ya gwada mai yadda yake raya matattu, wato daga ilmu yaƙinin, daga ilmu yaƙini zuwa ainul yaƙini, daga ilmul yaqin sani na sakankancewa, to yana so kuma ya yi ainul yaqini, gani na sakankancewa tabbas. A misalin da malamai suka yi badawa, kowa yanzu na ya da ya tabbata akwai ɗakin Ka'aba, akwai ɗakin Allah, kowa ya wanda bai je ba. To kaga wanda bai je ba ilmu da yaqini gare, ilimi na sakankancewa tabbas tabbas akwai wannan ɗaki. To shi ko wanda ya je to ya samu ainihin yaƙini, ainihin sakankancewa, ya samu haƙƙul yaƙini, ga ta har ya taɓa ta. To shi zanen Ibrahim ya tabbata in an mutu akwai tashi, lallai ina da iko, ko ba shi ba mumini ma yana da wannan imanin cewa lallai wanda ya mutu Allah zai tayar da shi. Amma ya ce gwada mishi, ya Ubangiji kaka za ka raye matattu bayan sun mutu? Ƙala, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce awalam tu'min, Annabi Ibrahim baka imani ba ne? Baka imani in an mutu za a tashi ba? Ƙala bala, ce na yi imani tabbas an mutu za a tashi, na yi imani ina da wannan sakankancewa, walakin sai da abin da sa ne tambaye liyatama inna kalbi, dan zuciyata ta nutsu. Shi wannan idin inanin, wato natsuwar zuciya ta natsu, ta samu natsuwa da abu, to gani daga ciki yana ciki. Shi yasa arabai suke mushahada, shi za yi take shi wannan ita inanin yake mataki na shida na ita zuciya, na tabaka na zuciya na shida matakanta. Na farko tattara da tana amaratun bisu wa ma ubarri'u nafsi nafsu la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. To farkon ta kenan. Yace ba amince ba, ba na kuɓutar da kaina, don ko ita nafsu mai horo ce da mugun aiki. To asalin ta ita horo da mugun aiki. In ka ga bata haka ba, to sai an wanke ta gyara ta. Amma da'iman ita mugun aikin take nema ya za ta yi ta yi shi.
Na biyu, in an mai ita ya ɗan yi hoɓɓasa, an ce mahi yawa wannan zuciyar kafirai ce, ita ce amara tun bisu ila mara rabbi. Sai kuma wanda ya kai makura cikin fajirci, wanda har bai jin tsoron bayyana fajircin ko bai jin tsoron ba da labari da shi. Kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Bukhari da Muslim ya ce a mutumin daga cikin ku zai aikata abin da ya aikata na sabo da daddare, kuma Allah ya suturce shi, amma ya wayi gari kuma shi yana kwara wannan suturar da Allah ya mishi, yana ba da labari, yana ba da labari. To wannan in ya zama haka, to la amaratun bisu ila ma rahima rabbi. Shi yasa mai hikama yake cewa ita zuciya in abubuwa guda biyu suka zo, zata basa alaika amrani fanzur ne ashar, in abubuwa guda biyu suka rikice maka, to ka diba wanda ya yi nauyi ga zuciyarka, wanda ta yi kyama, ta yi jin wuyan shi, to ka aikata wannan. Saboda ita da'iman ta yi ƙin abin da yake alkhairi, ta yi gudun alkhairi, to sai ka aikata shi. To na biyu sai ta zama lawama. Na biyu za ta ganin in ta yi ga ban kyauta ba, ai kuwa ne mai kaza ka amma ko ban kyauta ba, kai ni ko na yana abu kaza ya dame ni. To wannan tana da alamun imani ya fara shigarta. Domin ita in ya ƙara ƙoƙari da zikiri sai ta zama to zakiya, a sai ta zama to salima. Ya zina amanu dukhulu fi salma kafa kafatan wata biyu da shi an ba zuwa bi. Kawai ka sallama ma Allah gaba ɗaya, ka sallama mashi. La yamliku shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahadan illa man atallaha bi qalbin salimin. To sai ta zama da irin wannan zuciya kubutacciya, sulum lahiyayyarta, mai ta kuɓuta, kowa ya kuɓuta daga sharrinta. To sai nan sai zama cikakken musulmi. In ta ga zama haka, al-muslimu musulmi musulmi min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannun shi da sharrin harshen shi, bai cutar su kowa. Duk wanda zai gamu da shi to bai da tunanin cutarwa daga wurin shi. Ya ga mutum ko dabba ce ta gamu da shi, to ta gamu da mutum. Ya zama salim, ya zama cikakken musulmi. La tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ka mutu sai kana haka. Shine hadisin Bukhari da Muslim ko na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yanzu musulmi zai shigo ta nan, wani dan aljanna zai shigo ta wannan ƙofar masallacin nan. Sai ga wani mutum ya shigo duk nan saje haka nan, su ma bai gyara ta ba, takalman shi silifas ne, ya sanyo ɗaya nan, ya sanyo ɗaya nan, alamun dai ruwan ƙauyawa gare. Ya zo aka gama ya tashi ya tafi. Shi bai da labarin wannan magana da manzo Allah ya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma gobe manzo Allah ce yanzu dan aljanna zai shigo muku ta nan. Kuma sai ga wannan mutumin ya sake zuwa, shi dai ne, kuma da wannan siffar da ya zo da ita ya zo. Kuma wani shekara ne rana ta uku manzala ce yanzu dan aljanna zai shigo muku ta wannan ƙofa. A gan sai ga wannan mutumin shi ne sake zuwa. Shi ne Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu. Mutumin ya fita ya tafi can gangaren ƙauye, ya bi shi. Da bi shi ya ce mai bawan Allah, dan jira, ina da magana da kai. Ya ce mun dan samu matsala ne da babana, ya ce in bar mai gidan shi kwana 3. Da Allah za ka ɗauki bakunci na kwana 3 kan in dawo gidan babana? Ce bismillah, zo mu tafi. Shi kenan suka tai ya kwana 3. Ya je ne ya ga me yake yi, ya je CID ya ga me yake yi, ya samu wannan lamba har kwana 3. A'a, ya ta dare Ya ga wasu tarin na filfili da yake da yawa. Ya farka ya kalmar shahada ya koma ya bacci. Can ƙarshen dare ya samu ya tashi ya yi na filfilin da Allah ya kaddara mai, ya taho masallaci a yi sallah. Aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, da haka yake ga ce, to shi wannan me yake? To yau mai rakiya kwana uku ya ƙare. Sai ce, bawan Allah, ni fa da babana lahiya lau. Garas. Manzo Allah ce, mamu dan aljanna zai shigo ta wannan ƙofa, sai ga kai ne ka shigo. Wani shekare aka yi, kai ne ka shigo. Na uku ma ya hidi, sai ga kai ne ka shigo. Wannan tiket har sau uku. Shi ne na zo in ga wani aiki kake in sata ni ma in yi. Su ba hasada ba ce, su ba hasada. Kawai gira giuda. Miyayi ya samu wannan nima in yi. Miyayi wani aiki ne yake? Ko? To shi kenan ya ce mashi, ni ba abin da nake da ganin haka ne kawai. Ce ba wani abu kai da kake. Ya ce to, ni daga gani ina kwanciyar nan, da na kwanta in bacci to haka nake. Kawai dai ni salimul kalbi ne. Zuciyata ba ta rataye da kowa. Ba kowa cikinta. Ban taɓa jin na riƙi wani cikinta ba. Ya ce to da wannan ne. Wallahi da shi ka samu wannan tikitin guda uku. Ko ke a rawayar Bukhari ya kawo cewa Abdullahi bin Salam ne, radiyallahu ta'ala. To shi, to zuciyar ta zama to salima. Shi kenan ta zama haka. An tambayi manzon Allah ko ayyul Islam khairun, hadisin Bukhari. Wani musulunci ne yake alkhairi? Ya ce kai sallama, ka yawaita sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Dole ka gama da shi, assalamu alaikum. Dama shi ne halin manzo Allah, har yara yan ƙanana kamar wannan in ya gamu da su sai ya musu sallama, assalamu alaikum. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum. Da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Shi yasa wani hadisin ma ya faɗa ko yana daga alamun tashin alƙiyama. In ka ga mutane ba su yin sallama sai ga wanda suka sani. Ka kamar yanzu kenan. Ƙwarai ko, in ba wanda ka sani sai a raba a wuce. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Tabbacin bai da matsala da kai. Tabbacin ya amintu. In dai ni ne za mu haɗe biki ɗaya, to za mu haɗu. Salaman salama, ba ka da matsala da ni, ma ban da matsala da kai kenan. To wannan shi ne, kawai salamu alaikum. Kada a wuce haka nan. Idan za ce yana daga alamun alkiyama, kaga mutane ba su yin sallama sai ga wanda suka sani. Kuma ga mutane suna shiga masallaci ba su yin tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjidi, kamar sallar azahar da sallar la'asar kafin sallah kenan. Ko kuma duk sanda mutum ya shiga masallaci, ana so tahiyatul masjidi. Ana so ko gyara za ka yi nan, in ka shigo, to ka shigo kana da alwala, kan ka fara gyaran ka yi tahiyatul masjidi. Ana son haka. Inda ana so a yi, ba kamar mu yadda muke ba. Da mun zo sai mu wuce mu limamai. Ƙwarai ko, sundum sundum. Kaga da kamata sai mu rage lokacin. Sanda za ka zo haka yi tahiyatul masjidi, sannan ka ce to a daidaita sahu. To, in ta zama salima haka, to sai ta zama to zakiyatan, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta, baicin ta zama salima, to tsakaninta da kuma ubangijinta ta zama tsarkakakkiya. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Shikenan kawai ta zama tsarkakkiya, ta tsarkaka. Ba abin da ke burge ta sai kayan Allah. Kawai ta zama tsarkakakkiya.
An tsarkake ta. Shi ne wani Allah sai ya tabbatar mai to lalle ita wannan nafsu to ta tsarkaka, ta zama zakiyata. To in ta zama haka, ta zama tsarkakakkiya, to daga nan in mai ita ya ci gaba da zikiri da azkarai kamar da Allah ce kada Allah man tazakka wa zakara sabra bihi fa salla, da yawan zikiri da yawan sallah, da yawan sallah wa sajid wa qatari. Allah zai ce ƙara ita yin sujada, ka ƙara matsowa, ƙara sujada. A ƙarar ma ya kula abu min rabbihi ko huwa fi sujud, mai inda ba ya kusa da Allah to sai da ya sujada, sai da ya sujada lokacin ya kowa kusa da Allah. Kana ƙara sujada ga Allah, kana ƙara kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa na abu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce hubiba min dunyakum salasan ko ya ce a tibu wa nisa, sai ce wajen ila qurrata aini fi salati. Amma domin riƙe dalil kuma mun kasa fahimtar nassin da manzon Allah ya gana gasha, ya ce ni an sa mani san wannan duniyar taku, an sa man san abu uku. An sa man san turare, manzon Allah yana san turare, kamar na ga hadisin Muslim ne ko ya ce kada ka mai da kyautar turare, ba a mai da kyautar turare, bai dai da nauyi balle ka ce ba inda za ka sa shi an baka ya zai maka nauyi, sannan kuma ga kamshi daɗi gari. To yana son turare, ya ce an sa mana son turare da kuma son yin aure. Yana son aure sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda hikimomi da yawa da ke ciki domin yi magana kan shi. Sannan na uku, bai ce an sa man san sallah ba, sai ce wata ila qurrata aini fi salat. Amma ni samun natsuwa ta in ji ni cikin natsuwa fresh to sanda nake cikin sallah nan natsuwa ta take. Ina fata an fahimta. Duk waɗannan bai hidi natsuwar shi cikin su ba, amma natsuwa ta ni sanyi ido na to yana cikin sallah. Za a zama amurin ba da ila salati ko hadisin Aisha. Sallah Allah ce maza Allah ma in wani lamari ya taso mai na gaugawa kawai sai ya sauri sai ya alwala sai ya nafilfili ko na daɗi ko akasin haka, gaugawa yake sai ya sallah sai ya shaida ma Allah bukatun shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ma hadisin Bukhari da Muslim na Abu Firas, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama ƙofar ɗakin annabi ɗin nan da dare yana shi ke manzon Allah hidimar kayan alwalan shi da kayan auraren shi, sallolin shi, yana taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rannan manzon Allah da ya amshi hidimar shi ya amsa ta yi, sai manzon Allah ya ce mai sal roƙi abin da kake so sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kaɗai ke iya wannan, roƙi abin da kake so. Subhanallahi. Lamarin sahabban manzon Allah daban ne, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara mamu son su. In yanzu ne amsa ɗaya ce ɗin nan cikin mu har da ni. Rako rako amsa kawai ka roƙa za an yi kai ake jira ka yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rasulullahi shi ba Rasulullahi abin da ke wurin Allah nan za a same shi. Shi ne Rasulullahi, shi ya turo. Ina fata an fahimta. Shi aka turo sallallahu alaihi wasallam. Allah ba abin kasancewa shi Rasulullahi wallahi. To sai ya ce roƙi abin da kake so.
Ce murafaqataka fil janna. Kawai zama tare da kai cikin aljanna, yadda muke haka kuma aljanna in samu haka. Kaga inda mu ne ya magana kuɗi ce, a kuɗi kawai. Duba da yan shekarun nan na yanzu. Kawai murafaqataka fil janna. Kan shi ma manzo Allah ya ƙara jinjina shi. A ga yadda za ka. Ko dai wani wannan Abu Hurairah sai ce a ko za ka yi rasu. Wannan dai kawai shi nake buƙata. Kawai lahira ita da kai hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ce mai to a'inni ko ala kasratu sujud wa nas niyama, alfazin Turmuzi kenan, amma da Bukhari babu nasu niyama. Ya ce to kai kuma ka ga dai yadda nake cikin dare ai ko? Ya ce eh, to kai ma ka riƙa yi. Shine tukuicin ka. Afala akuna abdan shakuran ko? To ba na zama bawa mai godiya ga Allah ba. Kai yanzu an gama ga tukuicin ka da aka ba da kawai yawan sallah. Shine wazifar shi. Ba ga shi aka lakana mai yawan sallah da daddare. Wannan kuma ba a lakana ma Aisha ba. Tana kwance da tana bacci ko hadisin muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim. Ta ce manzo Allah ya miƙe yana sallar shi ina gaban alƙibla nan kenan kudu da yake Madina kudu ake kallo. Sai ina kwance in ya zo sujada sai in ja man gaji ƙafafuna sai na da ƙafafuwana. In ya sujada ya miƙe in sake miƙe abina kuma in kwance. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A to in ta zauna to sai Allah sai ta koma abin da ake nema wurinta ta zamo mutuma'innata, ta zamo mai natsuwa, mai natsuwa kamar nan yake na wajen Annabi Ibrahim ta zama mutuma'inna kawai da ita mai inna kan shi ita mai ina wata baiwa ce cikin Allah da Allah yake jiwa cikin zuciya. Wasu alamai sun ce wani haske ne ke sauka cikin zuciya, to in ya sauka ciki to ita ba ta girgiza, ko me ta gani za ta natsu, duk tashin hankalin za ta natsu. Kawai ta zama mutumma'innata. Wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wa'anda suka yi imani to da zikirin Allah zakatan suke natsuwa. Zakatan suna natsuwa ne da yawan zikirin Allah, yawan zikiri. Inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin lil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati rabbana ma khalaqta hadha batila. Kawai da abin da ya gani a kawai bai ganin abin ne hakan Allah ya aje shi, yana ganin wata hikimar Allah a cikin shi. To ta zama mutuma'inata, ta natsu, ta samu wannan natsuwar, to sai Allah sai ya kira wuta. Yanzu ta zo kusa da fada Allah, yanzu ita wannan ta shiga fadar Allah kenan. Sai Allah ce yayi wata nafsul mutma'inna, to ta zama mutma'innata, ta natsu. Da abin da ta gani da mai daɗi da marar daɗi kawai ta natsu. Sai Allah ce to ki zama to raji'a, irji'i ila rabbiki, to ki koma wurin ubangijinki, ki zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ko mi ta gani daga Allah ne zuwa ga Allah, kawai haka yake. Kawai ta zama to raji'a, ta mai da lamarin ta ga Allah kawai kawai na dan babu wani abu yake ta duka bai da mana wala a kawo da akwai da babu duka daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shine shi yake cewa za kan talaka da malikin mulki fasiyani indi ma yusirru ma yabki. A dai kaddarar ta taho daga Allah, Allah ne ya kaddaro ba wani ba, kuma ba ne ya kaddara ba sai shi. To da wanda in ya zo kuka za a yi, da wanda in ya zo dariya za a yi, duk ɗaya ne. Wanda ya kawo mai daɗin shi ya kawo mara daɗi. Mun sha ba da hadisin Abdullahi bin Zubair ko bai lafiya aka ce mai roƙi Allah, ce yana jin kunya.
Lahiya na roƙa na ce ban su, yanzu kuma ya kawo na sai ce ban su. Ya ka kunya. Shi ne hadisin Ukasha ko mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Ba hisabi ba azaba. Mutum 70,000. Ukasha ya ce, ya Rasulullahi, ka sa ni daga cikinsu. Ka roƙa man Allah ya sa ni cikin su, sai kana ciki. Nan ma akwai taron lura. Cewa ya roƙa man Allah, amma bai tsaya ce ya Ubangiji ga Ukasha ya ce yana so shiga. Sai ce kana ciki. Na ba ta mai kuma hadisin Bukhari da Muslim. Kana ciki. Wani miƙe ni ma Rasulullahi ya ce a Ukasha ya riga ka. To ai da aiki ya samu annabi, da kowa tahowa za a yi da mata da maza, ko za a banta kowa ya laluba. Sallallahu alaihi wa sallam. To bancin manzo Allah ya shiga gida sai suka yi ta tattaunawa, to waɗannan su wane ne? Wasu ka ce a'a, waɗanda suka musulunta tun ana Makka da farkon nan. Wasu ka ce i, daga na farkon nan 40 da zuwa Sayyidina Umar kila nan ne. Wasu ka ce a'a, wanda aka hijira da su. Wasu ka ce a'a, ba su ba, kila waɗanda aka haifa cikin musulunci ba su taɓa shirka ba. Maza da zo ce muka yi tattaunawa ne, suka ce wa Rasulullahi muna tattauna 70,000. Sai ce a'a, ai alladhina la yarquna wa la yastarquna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne waɗanda ba su tohi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mai ka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baraka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضينا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا منجي يا علي يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.